Quwwata illa billah. Shi yasa annabi ya hana zaman titi ba. Zaman titi annabi sai da ya ɗora mai sharaɗi biyar. Idan ba ku tsare ba wannan sharaɗin biyar, to annabi ya hana ku zaman titi. Annabi ya ce iyyakum wal julusu fi turqat, ka shedun ku da zama akan titi. Sahabbai suka ce wa malana budda ya rasulullah, me yasa ba zan mu zamna ba? Inna ha majalisuna, mazamnin mu ne, muna hira tsakanin mu da abokannan mu. Annabi ya ce in kuka ki sai kun zamna, to ku biya haƙƙin hanya. Ashe hanya tana da haƙƙi. Suka ce wa ma haqqu tariqi ya rasulullah, me haƙƙin na hanya? Na farko sai ya ce gaddul basar, rumtse idanu banda kallon haram. To haka haka fada kallon haram annabi ya hana, haƙƙi ne na hanya. Gaddul basar, rumtse idanu, wa kafful ada, ije kazanta, kadda a gaban ku ayi cuta. Wa raddu salam, da mai da sallama, kada mutum ya ce muku assalamu alaikum, kuna can kun shagaltu ku kasa mai da mai sallama. Amr bil ma'ruf, umarni da aikin alkhairi, wa nahyi anil munkar, da hana mugun aiki. Wannan kwadikin guda biyar, shi wanda yake da shi shine permis na zaman titi. Wanda bai da shi bai da permis daga gurin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai ya nemi permis na zaman titi. Abubuwa ne guda biyar, in ka san su ka je ka zamna a titi, shikenan ka iya su ka yi. Amma baka san su ba, annabi ya hana ka zamna a titi. Sai Allah ya ce mi.